أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na biyu cikin wannan shiri namu na tsangayar ƙira'o'in Alƙur'ani mai girma. A cikin shirin da ya gabata mun ji tushe da tarihi na wannan ilimi, mun ji cewa Allah Maɗaukin Sarki a haka ya saukar da Alƙur'ani da ƙira'o'i mabambanta. Mun ji ma'anar sab'atu ahrufin, ma'anar an saukar da Alƙur'ani da fuskoki masu yawa. Sannan mun ji yanda sahabbai suka fara karanta Alƙur'ani tun a zamaninsu da riwayoyi mabambanta, wanda insha Allahu cikin wannan shiri shi kuma za mu ɗau tarihin masahif, ma'ana wa'annan ƙur'anai na wa'annan riwayoyi da ƙira'o'i na Alƙur'ani mai girma, ma'ana yadda aka samu mabambantan rubutu, yadda rubutunsu ya samo asali har ya zo izuwa gare mu. Wannan shi zai ɗaɗɗake mu izuwa ga tarihin yadda aka yi aka haɗa Alƙur'ani mai girma. Da farko Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taskace shi a ƙirjinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tattara maka wannan Alƙur'ani a cikin zuciyarka. Kamar yadda kuma Allah Maɗaukin Sarki yake cewa kazalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Hakanan mun yi ne, mun saukar da Alƙur'ani kaɗan kaɗan ne don mu tabbatar da shi a zuciyarka kuma mu karanta maka shi karantawa. Don haka Alƙur'ani mai girma haɗe yake, sane yake, tattare yake a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai sahabbansa su ma hakanan aka ringa haddace Alƙur'ani mai girma. Duka ayoyin da suka sauka suna haddacewa. An samu daga cikin sahabbai adadi mai yawa na mahaddatan Alƙur'ani. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa an saukar na Alƙur'ani, to ƙirazansu sun haddace. Don haka Alƙur'ani yana nan game tattare a zuciyar sahabbai ko bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai sahabbai lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ringa rubuta ayoyin bayan sun haddace a zukatansu, sun ringa rubuta su a jikin ganye da duwatsu da allon kafaɗar raƙuma, da allunan kafaɗar raƙuma. Kowa ya san allon kafaɗa na raƙumi yana da faɗi, to sun ringa rubutu a jiki suna aje Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ya wayi gari yana nan a ƙiraza kuma yana nan a rubuce, amma ba a haɗe a rubuce, ba a haɗe a cikin wani mushafi guda ɗaya ba. An dai san wa'annan ayoyi ga su nan, an san Fatiha ita ce farko, an san Baƙara ita ke bi mata, an san Ali Imrana ita ke bi mata, har zuwa Minal Jinnati wan Nas. An san wannan aya ita ke bin wannan aya, an san aka zo kan wannan aya wannan sura ta ƙare. Haka yake a shirye a cikin zukatan mazaje, amma a haɗe a rubuce babu shi a wannan lokaci, sai a jikin fatu da ganyayyaki da kuma allunan kafaɗar raƙuma da duwatsu. To lokacin da aka fara yin tunanin haɗa Alƙur'ani mai girma shine lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda ya ga irin hatsari da aka samu na yaƙi. A wurin yaƙi an samu accident na rasa wasu daga cikin mahaddatan Alƙur'ani. Wannan abu sai jawo hankalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda kada Alƙur'ani ya zo ya samu matsala ana halaka mahaddatan shi. Ya kawo ta shawarar cewa a zo a tattaru a rubuta shi a guri guda, ya zama cewa yana nan a rubuce bayan kuma yana cikin ƙirazan mazaje. Wannan shawara ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a karan farko bata samu karɓuwa ba gurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya ce gaskiya shi ba zai yi wannan aiki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, wanda yana ganin wannan abu kaman ƙirƙiro wani abu ne cikin addini, saboda taka tsantsan irin na Sayyidina Umar akan bin sunna da kuma kaucewa bid'a. Wanda ƙarshe Sayyidina Umar ya ce ya samu gamsuwa, ƙirjin shi ya buɗu da cewa tabbas wannan shawara ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba za ta zama bid'a ba, ba ta zama ƙago wani abu cikin addini ba. Kuma suka haɗu aka yi wannan aiki, aka tattara mazaje duka ku zo mahaddatan Alƙur'ani, aka zauna, kowa ya tsibe tilawa, kowa ya kawo abin da ke gurin shi na rubutu. Idan ka kawo ga abin da ka haddace, sai a ce to ina abin da ka rubuta. Sai da aka tabbatar rubutun nan gaba ɗaya yana nan, babu wata aya da ba a same ta a rubuce ba, bayan tana ƙirji an haddace ta kuma an same ta a rubuce. Project ne aka yi mai kyau, akan tsari mai kyau da taka tsantsan irin na sahabbai, sai da suka tabbatar cewa babu wata aya wadda an same ta a ƙirji ne ba a same ta a rubutu ba. Don haka aka zo aka tattara Alƙur'ani. Wannan aiki ya ɗauke su watanni, ba wai dare ɗaya ko sati ɗaya suka zauna suka yi wannan aiki ba. Suka tattara wannan mushafi wanda duka musulman duniya tun daga kan ɗabaƙar su kowa ya yadda da wannan mushafi na Alƙur'ani, wanda dama babu wata ɓanna da za ta shigo mu Alƙur'ani, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Don haka Allah maɗaukin sarki bai ɗora alhakin kiyaye Alƙur'ani a hannun wani mutum ba, shi ya bar wa kanshi gabarin kiyaye Alƙur'ani. Wannan project na farko kenan na haɗa Alƙur'ani mai girma. Sai project na biyu wanda ya faru lokacin mulkin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wanda shi kuma abin da ya jawo wannan aiki shine an buɗe garuruwa, an buɗe birane, mutane sun shiga addinin musulunci. Larabawa mabambanta da waɗanda ba larabawa ba sun shiga addinin musulunci, suna koyan Alƙur'ani. Can garin sai a tura musu sahabi wanda yake koyar da Alƙur'ani ta yiwu da ihdinas siratal mustaqim. Can garin an tura musu wanda yake koyar da ihdinas siratal mustaqim. Can garin an koyar tura musu wanda ya iya Ƙur'ani da maliki yawmiddin. Can kuma an tura musu da wanda ya iya da maliki yawmiddin. Wancan kuma an tura musu da mai karanta Taha. Can kuma an tura musu sahabin da zai karantar da su Alƙur'ani da mai karanta Tahi. Wannan yasa aka samu matsala a cikin waɗanda suke shigowa musulunci. Har abin yake nema ya zama wasu na ganin a ta Ƙur'anin nan ko ba ɗaya ba ne, ko da kwai matsala a cikin shi ne. Wannan ya zo ya karanta ihdinas sirata, wancan ya karanta ihdinas sirata. Don haka wannan ya sa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sa a ɗauko wancan mushafi a zo a yi rubutu, rubutun da zai bada ma'ana wadda za a karanta a can, za a karanta a nan, kuma duka a tabbatarwa da mutane cewa dukansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zamansu, haka Allah maɗaukin sarki ya saukan mai da su. Wannan ya sa Sayyidina Uthman ya sa aka ɗauko wannan Ƙur'ani, aka tattara makarantan Alƙur'ani, aka zauna aka yi tsarin rubutu wanda har yanzu shine ake kai, wanda wannan mushafi da ke hannunmu mun san ana ce mai bin rasmil Uthmani. To me rasmul Uthmani take nufi? Shine tsarin rubutu, wannan tsarin rubutu da aka yi a lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Don haka Alƙur'ani ya girmi, ya wuce sanin wai wanda ya iya rubuta larabci. Ina wuce nan, an riga an wuce da sanin wai ka iya rubuta larabci. Don haka ƙa'idoji na rubutun larabci Ba su ne ƙa'idoji na rubutun Alƙur'ani ba. Don haka ne kalmar misali a cikin Alƙur'ani za ka tarar da kalmar Ar-Rahma. Duk inda ka ji Ar-Rahma a Larabci, za ta zo ne da ta'un a ƙarshe, ta'un rufaffiya. Amma a cikin Alƙur'ani sai ka tarar da kalmar Rahmatallahi ta zo da ta'un kuma buɗaɗɗiya, wanda wannan ya saɓa ƙa'idar rubuta Larabci. Don haka ƙa'idar rubuta Larabci ba ita ce ƙa'idar rubuta Ƙur'ani ba. A cikin Suratul Baƙara za ka tarar da kalmar Ibrahim, wanda sunan Annabi Ibrahim ya fara a cikin Suratul Baƙara da wa idhibtala Ibrahimu, ya ƙare a cikin Suratul A'la da suhufi Ibrahim wa Musa. Don haka za ka tarar da rankatakaf kalmar Ibrahim a cikin Suratu Baƙara ba ta zo da ya'un mai ɗigo ba, ta zo ne da wata ya'un da ake ce ma ya'uz za'ida. A cikin karatun gida muna ce mata ya zawaidi. Amma a duk cikin surar da ba Suratul Baƙara ba, za ka tarar da kalmar Ibrahim ta zo da ya'un mai ɗigo. Kuma a haka Ƙur'anin yake. Kalmar riyah ko arrih, za ka tarar da arriyah ɗin an yi ta da aluja, ba da alif wadda take haɗe da jikin harafi ba. Haka aka zauna aka rubuta wannan Alƙur'ani wanda ya ba da ma'anoni da riwayoyi mabambanta, wanda insha Allahu a cikin shirin da zai gabata, zai zo nan gaba, za mu zauna mu yi duba a cikin Alƙur'ani mai girma da yadda wannan rasmi na Usman yake ɗaukar riwayoyin Alƙur'ani mai girma gaba ɗayansu, wanda idan da za ka ɗau riwaya ka littafinka na mushafinka na Ƙur'anin rubutun Hafsu, za ka tarar da rubutun Warshu a ciki, za ka tarar da rubutun Hafsu Duri a ciki, za ka tarar da rubutun ƙira'ar Hamza da ko riwayar Khalaf an Hamza. Duka ƙira'o'i suna nan a rubuce a cikin wannan Ƙur'ani da muka fi sani da Rasmul Uthmani, wanda dama an samar da shi ne don samar da Ƙur'ani guda ɗaya wanda zai ɗauki wa'annan ma'anoni daban-daban, wanda a ƙarshen wancan project na Sayyidina Uthman an samar da Alƙur'anai ko kuma mushafi guda bakwai na Alƙur'ani mai girma, wanda daga nan adadin Alƙur'ani mai girma mushafin shi ya tashi daga guda ɗaya da ake da shi a duniya ya zama guda bakwai, wanda daga nan ne farkon yaɗuwar shi, wanda insha Allahu cikin shiri na gaba za mu ji yadda wannan Alƙur'ani yake da yadda riwayoyi za su fito a ciki. Sannan za mu ji tarihin yadda aka yi ma Alƙur'ani ɗige-ɗige, wanda da gaba ɗaya wa'innan harufa ba su da ɗigo. Sannan za mu ji tarihin yadda aka yi musu wasali har suka wayi gari a cikin wannan yanayi da suke. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sai mun haɗa a shiri na uku. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.